Hausa, wani lafazinmu ne na Hausa yake ɗaure mishi kai, wanda ake cewa baƙonka annabinka. Sai ke cewa to ya inganta a dinga faɗan irin wannan lafazi?
To har yanzu ana faɗa, amma asalinsa dama tun kafin tsohon abun nan ne.
Tsohon lafazi tun kafin karantarwa addini tun bata yaɗu ba ake.
Tsohon lafazi ne, yauwa, kafin karantawa sosai.
Mm.
Amma abin da suke nufi da shi, wato inda yake baƙo, annabi ya kamata a girmama shi, a daraja shi, eh?
Mhm. Mhm. Na'am.
To haka baƙonka ya kamata shi ma ka girmama shi, ka daraja shi.
Mm. Na'am.
To sai dai kwatantawa ɗin ne da a ce annabinka, to shine gaskiya ya kamata a gyara wannan.
A gyara, na'am.
Cewa annabinka a raɓa shi,
Mm.
da kai.
Na'am. Na'am.
To kaga kaman an ce annabinka ne.
Mm.
Baƙonka kamar annabinka ne. Duk da cewa kama ba ta kama batawa ne.
Mm. Ba ta wane. Mm. Mm.
Shi sa ake cewa sifa al-mushabbah, yauwa, sama ba ta kai al-mushabbah bihi ba.
Aqwa. Ko. Na'am.
To don haka kaga asalin lafazin dama dai ba na shari'a ba ne, na Hausawa ne.
Mm. Mm. Na Hausawa ne.
To amma dai a nisanci kamantawa da annabi ɗin.
Mm. Gaskiya ne.
Wannan dan saboda ladabi.
Inda a rayuwar ba a da kamar shi.
Yauwa, yauwa,
Ko ya baƙon zai zo maka dai ba ma za a zai kama ma kafar wancan ba.
yauwa.
Na'am.
Don haka a nisanta.
Na'am.
Amma manufarsu shine girmamawa da haba-haba.
Na'am. Mm.
To
Da kuma shi ma a shari'ancen annabi ya yi umarni da man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa.
yauwa, falyukrim daifahu.
Eh, na'am. Na'am.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.